Kallo, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Kundin Kannywood. Shiri wanda yake kawo muku al'amuran da suke faruwa a masana'antar shirya fina-finai ta Hausa. Sunana Aminu Sharif. Bakonmu a wannan makon haziki kuma fasihin mawaƙi ne, mashirin fina-finai kuma mai bada umarni, wanda ya daɗe yana bada gudunmuwa a wannan masana'anta tamu ta Kannywood. Ko wane ne, za ku biyo mu ku gan shi a cikin wannan shirin. Haka zalika kuma muna nan cikin shirinmu na al'ada, wato na Free Basics, shiri wanda yake ba da damar cin kyaututtuka da dama da kuma sauran al'amura da suka jibanci wannan lamari da sahalewar Facebook. Akwai bayani tattare da wannan al'amari da ƙarshen shirin, amma ku biyo mu domin ganin yadda shirin zai kasance.
Ban san tsoro ba, ban san tsoro ba, ban san tsoro ba, ban san wannan ba.
Tsoron Allah shine ba wai na mutum ba, ba za na ji tsoron mara tsoron Allah ba, ya za na yi in yi sallah alwala ban yo ba.
Sako na shine ban san tsoro ba.
Masu kallo, barkamu da shigowa cikin wannan shiri. Yau bakon namu fitacciyar gawurtacciyar murya ce wadda kuka daɗe kuna ji, kuma mashirin fina-finai, haka zalika kuma mai bada umarni. Wannan ba wani ba ne illa Nazifi Asnanic. Nazifi, akwai abubuwa da yawa da za mu tattauna. Salamu Amma kai tsaye mu tsunduma cikin shirin.
Assalamu alaikum. Na'am.
Ya aka ka samu kanka a matsayin mawaƙi wanda kuma har yanzu ka daɗe kana shu'ura, ana jin muryarka, muryarka kuma tana isar da saƙonni da yawa ga ba ga manya ba, mata da maza da manya? Ya aka yi ka tsinci wannan basira kai tsaye rana guda?
Jama'a, assalamu alaikum a karo na biyu. Kamar yadda zan ce, ka tambayan cewa ya aka yi na tsinci kaina a cikin waƙa, ko kuma ya aka yi na tsinci kaina da muryar waƙa.
To, idan an ce waƙa, za a iya ɗaukan abin gaba ɗaya masa kyakkyawar ko kuma abu fahimta mai faɗi.
Na'am.
Yanda za a iya cewa waƙa ta ƙunshi ita rera ta, ta ƙunshi ita tunanin rubuta ta, ta ƙunshi ita kuma inanin saka saƙonni a ciki da kuma amfani da hanyoyi daban-daban nan da za ka isar da saƙonnin.
Gaskiya ne. Da farko dai ni rubutun waƙa na fara yi. Na kasance ina sauraron waƙa haka, akwai mawaƙan da suna burge ni. Sai wannan ya jefa min tunanin cewa ni ma ko zan iya rubutun waƙa.
Waɗanne irin mawaƙa kenan suke?
Eh, gaskiya a cikin mawaƙan da suke burge ni a duniya akwai wani mawaƙi ana ce masa Sami Yusuf. To yana ɗaya daga cikin mawaƙan da suke burge ni, ina jin daɗin waƙoƙinsa. Wannan yasa nake jin dama ni ma mawaƙi ne. To a nan gida kuma akwai irin su Shata, Yakubu Muhammad, to duk suna burge ni. To ina ke ɗan ji sai na ɗan fara rubutu ni ma ko zan iya.
Wannan yana kaman alal misali kana ɗan shekara nawa ka fara wannan tunani kenan ko kuma gwaji?
Gaskiya a lokacin ina da shekara kamar 27.
27.
Na'am.
To, masha Allah.
Nake wannan tunanin, na ɗan fara rubutawa haka, amma na rubuta sai in ba wasu su rera. Misali, akwai waƙoƙin da na rubuta wanda Sadi Sidi Sharifai ya rera, akwai wanda Yakubu Muhammad ya rera.
Kai me yasa baka zuwa ka rera da kanka?
Eh, a lokacin ina ɗaukan kaina ba zan iya rerawa ba. Kawai abin da na ɗauki kaina zan iya rubutawa.
Amma ka san za ka iya rubuta ba ka iya rera. Baka yarda da muryar ka ba ne ko kuma wani razani ake ma?
Gaskiya ban yarda da ita ba. A'a, kawai yadda ne ban yarda da ita ba, amma dai na san cewa zan iya rubutawa. In na kalli wanda zan yi rubutun ko zan rubuta, in ce masa ya rera.
Kana da alaƙa da su ne a lokacin ko kuma?
A lokacin akwai alaƙa gaskiya. Ina zama a ofis ɗinsu, na kan ji yadda suke yi. To wannan yasa kawai idan na ji sai in ga bara in jarraba ko zan iya.
Yaushe ka fara jarraba rerawa da kanka?
Gaskiya lokacin na fara jarraba rera da kaina lokacin ina secondary school, na gama makaranta a lokacin secondary school, sai na ce bara in fara, amma abokaina ne suka ɗan ƙara min ƙarfin gwiwa a wannan lokacin.
Ya suka sa ka janye fargabar cewa
Eh, suka ce ni ko ba zan iya ba. Saboda haka sai na ɗauki wata rubutacciyar waƙa wadda ta islamiyyar mu ce, sai na je da ita studio, wanda ba rubutuna ba ne. Da na je da ita studio sai na bayar da kuɗi na a buga min kiɗa, kuma aka ce min ga yadda ake yi. Na shiga, na je na yi kayata, na fito da ita, na je na dinga kunna ina ji, sai a nan na gaggane cewa to na yi mistake a waje kaza, nan ba daidai ne ba, kaza da kaza.
Rera mana ita mu ji waƙa ta.
Akwai wani waƙa na wanda mun sake yin ta ni da abokina Mahmud Na Gudu, wadda ake "Baban su Fadima ka rungume ni ya shugaba."
Wannan za a iya cewa ita ce waƙar ka ta farko kenan Da ka fara rerawa.
da na fara rerawa. Na'am.
Waƙa ta yi tasiri a duniyar Hausa, musamman ga waɗanda suke majiya waƙoƙin ma'aiki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Ya ka ji a zuciyarka bayan tasirin wannan waƙa a kunnuwan masu ji?
Eh, da yake lokacin da na yi ta, gaskiya ban bari ta fita ba, saboda akwai tilin mistake a ciki, kuskure a cikinta. Saboda haka sai da na daga baya da muka sake rera ta ne, sannan kuma sai waƙar ta yi tasiri, ta a wancan ya ji, waccan ta ji, har haka. To alhamdulillah, idan na samu maganganu akai, ana tambaya ta cewa ya aka yi ne rubutun wannan waƙar? A'a, ba ni na rubuta ba, an rubuta ne. Okay, ba kai ka rubuta. To na samu irin wannan gaskiya challenges ɗin.
Challenges ɗin da yawa. To yanzu ka zama mawaƙi, ka yi wasu da dama.
Na'am.
Ko ba ka ba?
Na'am.
Ya magana ɓangaren rubutun yanzu, har yanzu kana rubuta waƙoƙin ko kuma a'a kana amfani da rubutattun waƙoƙi ne da aka rubuta a baka, ko kuma abin yake?
Eh, gaskiya har yanzu ina yin rubutu, sannan kuma wa'yansu sukan iya rubuta ni ma su ban in rera, saboda dama inda aka ci gaba a harkar waƙa, kana samun wanda shi kawai rubutu yake yi, kai kuma ka dinga rera. Saboda haka an rage ma nauyin abin akan ka, a ce kai ka rubuta, kai za ka gyara, kai za ka je ka rera. Amma in ka samu wani ka bashi aiki ya ce ya rubuta din, shi kuma in ma baka bashi wannan aikin ba, bai san shi ma ya zai da rubutunsa ba.
Kamar suwa suwaye suke rubutun waƙa?
Yanzu kaga a cikin masu rubutun waƙa akwai Ibrahim Ibrahim, akwai wani ana ce masa Sani. To wa'inda dai gaskiya na san muna iya karɓar waƙa hannun su kenan, saboda mun yadda da rubutunsu, mun yadda da cewa in suka kawo kawai, ko da karin bai mana ba, kawai canja karin za mu yi, amma za mu yi amfani da gundarin rubutun.
Akwai irin su mawaƙa kamar su Sani Yusuf Ayagi da sauransu waɗanda suka yi shu'ura a baya. Su shin ba ku da wata alaƙa na ganin cewa musamman yanzu da suke buƙatar cewa a tallafa ma waƙoƙin da kuma wasu harsunan, na ganin cewa an fito da wasu kalmomi da suka daɗe ko suke neman su dusashe, na ganin cewa kun yi amfani da ire-iren basira irin waɗannan mutane?
Eh, abin da yake faruwa shine Bahaushe na cewa kana ganin zurfin ruwa ne daga na gabanka. In na gabanka ya zo ya ce ma zo mi kaza, to dole ya koya mun, zan tashi a haka, ni ma zan jawo na ƙasa na in ce na ga ana yi ne. Amma ni gaskiya babu wani babban mawaƙi da ya taɓa zuwa ya ce mun, "Nazifi, idan kun yi waƙa ku ringa zuwa ana," ko kuma a'a, kar ku ringa amfani da kari kaza, ku ringa amfani da karirrika kaza saboda harshen mu na Hausa. Gaskiya babu wani mawaƙi
Kukan ɗan haɗu da irin waɗannan tsofaffin mawaƙan daga lokaci zuwa lokaci ko ta farfajiya ko babu?
Gaskiya Gaskiya ba mu haɗuwa. Kawai ni kamar yanzu ka faɗa Sani Yusuf Ayagi, ni na san shi amma shi bai san ni ba. Ni yanzu in na gan shi zan iya zuwa in ce masa ni ne wane, sai lokacin da na ce ma wane, sannan watakil zai gane waye wane nan.
Bai san ka ba. Kana ganin samar da irin wannan farfajiya ko ta dama wadda za ku iya haɗuwa kuna kaman musabahar ra'ayoyi da tunani, kana ganin ba zai zama ya yi muku wani ɗan
Abu ne mai kyau wanda mu yanzu kam muna yin sama. Shi muna yin programs wanda muke ƙirƙirar waɗanda suka iya rubutu, suna yin rubutun waƙar amma ba a san su ba, ba ma a karɓa. Saboda haka sai muke tattara su waje ɗaya, muka ɗan yi musu wani abu wanda idan sun yi shi za mu ɗauki guda ɗaya daga cikinsu, sai a ɗauki rubutunsa, sai a tara manyan mawaƙa, sai su rera rubutunsa, sai a faɗa a ce rubutun wane ne wannan, shikenan an gama da shi. Wani lokacin sai a ƙara zaƙulowa. To yanzu akan wannan shirin muke yi gaskiya, mu ne kuma muka yi tunaninmu.
Masha Allah, waƙa tana ɗaya daga cikin hanyoyi na isar da saƙonni ga al'umma, musamman a irin yanayi da ake cikin zamantakewa yanzu da al'umma. Waƙoƙinka akwai da yawa waɗanda za a iya cewa na nishaɗi ne, wasu kuma za a iya cewa na yabo ne, wasu kuma za a iya cewa an kalli wasu abubuwa ne an yi su.
Gaskiya ne.
Waɗanne muhimman saƙonni kai a naka tunanin kake ganin kana shigar da su, kana isarwa domin ci gaba da bunƙasar al'ummarka?
To ita waƙa kamar yadda ka faɗa, ni duk wanda ya san Nazifi Asnanic ya san mawaƙi ne ni, kuma ba na waje ɗaya ba. Ina yin waƙar siyasa, ina yin waƙar biki, ina yin waƙar fim, ina kuma yin waƙar ra'ayi ta wata kaina. To inda za ka samu damar da shigar da wani saƙonka a waƙar ra'ayi ne. To a waƙar ra'ayi gaskiya ina auna cewa misali a cikin waƙoƙin da ne yanzu haka da suka wuce, sabon waƙoƙina na ra'ayi, akwai waƙa da kawai abin da na kalla gidajen mutane. Yau wannan gidan in ba shi da matsala, na kusa da shi wataƙila yana da matsala. In wannan ba shi da matsala, wannan yana da matsala. To kawai sai na yi waƙa akan irin iya wannan wajen. Saboda haka saƙo ne wanda ina tunanin in dai ya je kunnuwan mutane suka yi amfani da shi, za su iya samun wani abu da zai zama da sa'ida tare da su.
A waƙoƙinka da kai, baka taɓa samun wasu ko gaba da gaba ko ya bugo ma to ta hanyar wasiƙa ko ta wani abu ya ma maganar wani saƙo da ka saka ko iji a cikin wata waƙa wanda yake cewa ya yi tasiri a kansa ko makamancin haka?
Eh, gaskiya na samu wannan abun, tunda akwai lokacin da aka kira ni daga gidan rediyo na BBC, muka yi magana akan cewa akwai waƙar da muka yi ta wata yarinya 'yar talla. So ya ana ta musu saƙo akan cewa wannan waƙar, abin da muka faɗa a cikinta yana faruwa.
Ko ni ma ya faru da mu ne muka ɗauko labarin. To amma sai da muka hira a nan muka wayar da kan jama'a cewa ba wai sai abin ya faru da kai ba, kana tunanin zai iya faruwa ne ko ka taɓa ganin ya faru. To wannan sai sa kai rubutu akan wannan abin. To gaskiya wannan waƙar na samu maganganu akan ta da yawa.
Masha Allah. Sana'ar ku ta waƙa za a iya cewa sana'a ce wadda ake mata wani kallo musamman a ƙasar Hausa a yanzu. Kuma ku ga su 'yan zamani ne, kun taso kun zamanantar da al'amarin yadda ya kamata. Da yawa ka ga wasu yara suna taso da sha'awar suna so suna kallon ku a matsayin wasu taurari da suke so su kaman ku ko kuma su bi irin matakin da kuka hau na ci gaban rayuwa. Menene kake ganin nasarorin ko hanyoyin da kuka bi kuka yaye wa mutane waɗannan ire-iren tunanin da suke akan zama a ce wannan ai mawaƙi ne ko kuma wannan ai ɗan gambara ne ko wannan ɗan kaza ne?
Eh, gaskiya inda nasarar take na farko, akwai makaɗa wanda su ana ce musu makaɗan baka, su ne makaɗan gargajiya. Sai kuma zamani ya zo, mu sai ya zamana ba ma amfani da, ko da za mu yi amfani da kayan kaɗe-kaɗe na gargajiya, muna mixing, muna haɗa shi da na Muna cakuɗa shi da na turawa.
Kuna cakuɗawa.
Misali kamar piano, za mu shigar da piano, sai kuma mu zo mu shigar da kalangu ciki, sai mu shigar da goge ciki. To mu zamanantar da gargajiyan yake, saboda wancan mawaƙan gargajiya su suna yin asalin gargajiyan kawai suke yi. Mu kuma sai ya zama to mun zo 'yan zamani ne mu. To mu kuma sai dole sai mun zamanantar, saboda 'yan zamanin ne a haka ba za su ji wancan ɗin ba. Wataƙil za su iya cewa in aka ji kana jin yanzu kamar da an ji ni ina jin waƙa, sai a ce kai, mutumin nan kamar mutumin da. To shikenan, mutumin yanzu ne kai kenan. To sai muka dan zamanantar da abin wannan, sai sa muka dan jawo mutane ya zamana suna ji. Hakan dai bai hana mu samu ƙalubale ba. Akwai yanda manyan mutane in mun zauna da su muna magana su ce muna yadda gargajiyar mu, da gaske ne muna yawa din, amma kuma dole muna bi a haka ne, saboda sai ka samu kan mutumin da zaka gaya wa abin da kake so, sannan zaka shigan masa da abin da kai kuma kake tunanin yana da kyau din.
Nasara musamman irin taku ba ta zuwa mutum kai tsaye shi kadai ya ce ya waye gari ya samu kansa. Alal hakika zaka ga akwai za a iya ce mutane ko kuma wani kamfanoni da musamman za su ga idan mutum yana da basira da bakira za su ɗauke shi su ta renansa, suna ba shi dukkan goyon baya da gudunmawa da har ya kai ga wani matsayi kafin a fara ribatar abin da za a ribata. Abokan zaman mu a kudu suna da ire-iren waɗannan kamfanoni da mutane da za su shiga gabarin haka. Ku a nan ya kuke wajen ganin cewa mutum idan yana da sha'awar abin ko kuma yana da basira amma ba shi da wata madafa da yake ganin cewa zai iya kai wani matsayi a rayuwarsa na cimma burinsa na sana'ar da yake so, musamman a waƙa?
Gaskiya mu a nan kusan zan ce wannan ci gaban yanzu yake ƙoƙarin zuwan mana, amma dai bai zo mana ba. Misali, kamar yadda ka faɗa, abokananmu na kudu suna yi, mutum ɗaya ya zo ya ja mutum biyar ko 10. Dabarar da suke yi shine shi wannan mutum ɗayan zai ce, to cin ka, shanka, kayan sawarka, ni ne su.
To gaba ɗaya.
Eh, zai ɗauke ka, eh, zai ce ma zuwa shekara kaza Kawai zai ce ma zuwa shekara kaza na yi signing ɗinka, zan baka naira miliyan kaza, kawai kana aiki a ƙarƙashin kamfani na.
Idan ka zo aiki ko har baka aiki. Oh.
Watakil ya ga ina da potential ne shi yasa ya min wannan abin, sai ya ƙara jawo wani, sai ya ƙara jawo wani. Ba zai damu da cewa yanzu ya kashe kuɗi sun kai miliyan 50 ba, ba ruwansa, ya san cewa za su girma wani lokacin. Saboda haka lokacin da ya jawo suka zo, mutum ne zai zauna ya rubuta waƙar sa ya kawo karinsa a zo. To duk lokacin da ya yi aka ɗau waƙar aka fitar, duk abin da aka samu na kamfani ne, ba nasa ba ne. Sai dai watakil za a dinga bashi wani ɗan percentage har a kai lokacin da za a iya yaye shi. To gaskiya wannan ci gaban mu har yanzu bai zo mana ba. Ita kowace waƙa akwai yadda ake yin ta. Misali, professional way, za a bi hanya ka shiga studio, ka je a yi kiɗa, a yi waƙa, bayan ka rubuta ta, in ka gama a yi mastering, a yi kaza, saboda za a sa su a manyan speaker. To gaskiya nan wajen ɗai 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 ne mawaƙan da suke yin wannan abun.
Kallo, kuna kallon tattaunawa da muke da fitacce haziki kuma fasihin mawaki a mai shirya fina-finai kuma haka zalika mai ba da umarni a wannan masana'anta ta mu ta Kannywood, wato Nazifi Asnanic. Za mu je hutu, idan mun dawo, amma kar ku manta muna ɗauke da shirin nan wanda zai baku dama na cin kyaututtuka da dama duka da sahalewar Prey Basics da sauran abubuwa waɗanda za mu dilmiya a ciki na ganin cewa an yi ninkaya domin samun nasara. Kar ku je ko ina, ku kasance tare da mu. Bari mu je hutu mu dawo. Masu kallo, barkamu da dawowa a cikin wannan shiri inda muke tattaunawa da fitaccen mawaki mai shirya fina-finai kuma mai ba da umarni, Nazifi Asnanic. Nazifi, akwai hanyoyi da za a iya cewa akan samu kuɗaɗen shiga musamman ta hanyar amfani da waƙoƙi. Alal misali kamar sai da waƙoƙin kansu a kasuwa da kuma siyan hakkin mallaka ga sauran gidajen kamar Rediyoyi da sauransu da ake gabatarwa. Haka zalika kuma da show-show da kamfanoni kan shirya ko kuma mutum shi kansa kan shirya na waƙoƙi da irin wannan. Ire-iren waɗannan hanyoyi kuna amfani da su kuma kuna ganin amfaninsu na ganin cewa mawaƙi ya samu tattalin arzikinsa ya bunƙasa, ko kuma a'a, kawai mutum yana yin wahala ne ya zama na cewa bai ci ribar abin da ya samar ba?
To, abin da yake faruwa, wannan tambayar tana da muhimmanci kuma za ta yi amfani. A duk inda kake, idan wanda suke kusa da kai ba sa baka goyon baya, su baka ƙarfin gwiwa, ba za ka taɓa samun abin da kake so ba. Misali, kowa ya san Nazifi ɗan Arewa ne ni. Sai na zo na ce zan yi show. To idan waɗanda na kira ba su zo sun bani gudunmawa ba, misali sai na ce ticket ɗina ba shi ma ₦1,000 ne. Wannan 1,000n da zaka bayar in zo entertaining ɗinka, a tunanina ba na abu ne, tunda ɗan Arewa ne kai, zaka ɗau ₦20,000 ko 50 idan ɗan kudu ya zo, ka je ka biya, ka je ka shiga. Amma idan Nazifi ya ce zai yi show, ba za ka iya zuwa ka cire 2,000 ka bayar ba, misali. To kaga kenan mu kama ana sace mana gwiwa kenan. Amma inda za mu samu ƙarfin gwiwa, yes, mutanen mu su suke mai da mu baya, da gaske ne, mutanen mu ke mai da mu baya.
Idan an yi kira kenan ba su ansa kira.
Kusan suna ganin kawai wayannan ba su waye ba, irin ba wayewa a can. Kuma ba a san cewa lokacin da za a rene ka a ƙanga ƙara ma ƙarfin.
To amma me
Muna ganin yadda Turawa suke yi, muna ganin yadda 'yan kudu suke yi.
Akwai kamar
Baka ma iya ba, ka hau kan stage kana performing, ana ƙara ma ƙarfin gwiwa. Amma a nan ana yin wani abu wanda, alal misali, sai ka zo kake yi, sai baka burge ba. In zara ce an zo an ƙara ma ƙarfin gwiwa, sai a dinga ko jifa ko mai minda, kuma ba a biya fa kuɗin da ma ya kamata a biya ka ba, ba a ma zo wajen ba, kuma ba wani ne ya ɗauko ka ba, kai ka zo ka haɗa kayan ka, kashe kuɗin ka kawai dan dai kana so ka ga yaya yanayin karɓuwar abin, zai karɓi ma in na yi ko kuma ba zai karɓi ba. To gaskiya wannan abun yana ɗan taɓa mawaƙan da suke nan. Sai mun yi dagiya. Misali, sai muka je za mu yi show a Abuja, sai muka ga 'yan Abuja sun ba mu haɗin kai, ana ta cewa mu zo mu yi, mu zo mu yi, har ma akwai wanda suka ce za su ɗau nauyi. Amma a nan kuma muna ta ƙoƙarin yi, sai mu ga kawai in ka kalli waɗanda suke zuwa wajen, za ka tarar da kawai kusan gaskiya waɗanda suke zuwa kamar mutane ne kawai wanda they are not matured suke zuwa kawai wajen. Haka kuma ya kamata a samu matured people suna zuwa irin wannan abun.
Mutane da suka mallaki hankalin kansu
suna zuwa wajen, saboda me? Su za su dinga ƙara ma ƙarfin gwiwa, su gano cewa ka gano cewa ba a kyamarka. Inda mawaƙi yake, hanya ɗaya ce wadda zan ce mawaƙin Arewa yanzu ke samun kuɗi, ita ce hanyar caller tune, wanda kawai ka riga ka yi signing da wani kamfani na MTN ko Airtel ko waye, to wannan dan sa wadda ake call back
Kiɗa da yake amfani a cikin waya kenan.
a cikin waya. Idan wannan an sa, mawaƙin zaka ga shi kansa kuɗin da aka samu bai taka kara ya karya ba, amma dai shine hanyar da mawaƙi ke samun kuɗi. Gaskiya maganar kai album ka kai kasuwa, sai dai a hankali. Ba za a ce dai ba kamar da ba, ita ma ta ƙara ja baya saboda 'yan satar fasaha.
Gabaki ɗaya. To ya maganar amfani da yanar gizo-gizo fa, kamar intanet? Da ka ga akwai waƙoƙi da akan siyar a intanet a wasu manya-manyan kantuna da suke ciki. Ku ba kwa tura waƙoƙinku irin waɗannan?
Muna yi gaskiya. Yanzu aka fara ƙoƙarin yin wannan abin, ka ƙirƙiri website ko kuma aka ƙirƙiri wani channel naka na YouTube inda zaka je a ringa downloading kana dan samun kuɗi. Yanzu ne aka fara wannan ƙoƙarin gaskiya. amma dai da ba a yi.
To masha Allah. Akwai, za a iya cewa Arewa akwai yawan gidajen rediyo da yawa, kuma duk suna amfani da waƙoƙi ire-iren naku, kuma akan samar da wata yarjejeniya a tsakani, musamman tunda shi mawaƙi yana buƙatar su, su ma suna buƙatar su wajen nishaɗantar da mutane. Shin kuna shiga irin wata yarjejeniya a tsakani wajen ganin cewa sun bi ƙa'idoji wajen amfani da waƙoƙinku da suke sakawa a kodayaushe, ko kuma a'a, kawai da an yi kaiwa kuke ko sai sa kyauta?
Eh to, gaskiya ban sani ba ko akwai masu kaiwa ɗin su sa ɗin. Amma inda yarjejeniya hanya ce tana da yawa. Misali, idan ni Nazifi na yi waƙoƙi na, sai na ji an sa a gidan rediyo, in dai na san me nake, ya kamata in je in ce in tambaya. To yawancin gidan rediyon gaskiya akwai abokananmu a ciki wanda za su ce, "Ka saki sabon album, muna so za mu ringa playing." Kaga wannan yarjejeniya ce, wataƙila kai ka yadda.
A baka kenan.
Eh, a baka. Eh, zan kawo muku da signing da komai zan yi, in kai in ce gashi ni na ba ku, na ce ku sa, Da amincewa ta na ce ku yi.
amincewarka.
Wasu kuma ɗauka ɗin suke su kai, wasu mawaƙan wataƙila suna tunanin cewa idan ba su kai an sa a gidan rediyo ba, ba za ma a san waye yake yi ba, sai su ɗauka su je su kai da kansu. Mun taɓa ɗan tuntuɓar wannan abin, Ya kamata a ce mun bari ana playing waƙoƙinmu a gidan rediyo ko kuma a sai a gaya mana eh, akwai rijistar da ya kamata mu yi. Idan mun yi ta, to lallai lallai idan ma gidan rediyo ya yi playing waƙanmu, ya kamata a ce muna samun wani abu. To wasu mu da yawa sun ɗan je sun ɗan yi wannan, wasu mu kuma gaskiya ba su yi ba, wataƙil ba a haska musu abin ba ko kuma ba su nemi a haska musu ba.
Ba ku da ƙungiya ne wadda za ta iya faɗakar da mutanen akan haka, san alfanunsa da rasin?
Akwai ƙungiyar, kasan idan aka ce ƙungiya akwai wani ɗan abu da yake shigowa cikin ta, za ka dinga samun a wajen shugabanci ana samun wani tasgaro, a samu matsala daga wajen wancan, a samu matsala daga wancan. To gaskiya ƙungiyar ta mawaka akwai ta, amma tana ɗan samun irin wannan abin, yau an canja wani, gobe an canja wani. To wannan shi yasa ƙungiyar take ɗan gaskiya samun wannan.
Kana rubutu, kana rerawa, kai kana yin kiɗa da kanka ne ko kuma wannan ɓangaren baka kai ga nan ba tukunna?
Ina yin kiɗa da kaina, amma sai dai gaskiya nakan ɗau lokaci in ina yin kiɗa da kaina, saboda ba zan iya wani kiɗa ba sai dai in kiɗan waƙa ta ne. Misali, in kiɗan waƙa ta ne, zan iya zama in yi kwana 5 ma ina yin sa. Wani kuma kawai ya fi so kawai a ran da ka zo kawai ka buga masa kiɗansa. So wannan sai yasa kawai kiɗa in zan yi shi, in dai na ce zan yi, to iya na waƙa ta ne. Amma akwai makaɗa wanda kuma ni ma in ina son waƙa 'yar sauri, nakan je in yi kaɗe kaɗen su.
Akwai waƙa 'yar sauri, akwai wadda ba 'yar sauri ba kenan.
Eh mana, akwai wanda zai zo ya ce ma kawai ina son waƙa, zan iya samun ta nan da sati 1 ko kwana 10, wanda a ƙa'idan an baka waƙa kamata ya ce ta samu kamar wata 1 ko kwana 15. Za ka iya yin ta a nitse, kai rubutun ka, kai komai. Amma akwai 'yar sauri wanda mutum zai zo ce shi kawai yana so kwana 3, kwana 5.
Ire-iren wace irin waƙa kenan wannan wadda za a iya cewa 'yar sauri?
Kamar irin waƙar aure. A nan aka fi samun irin wannan abin gaskiya.
Waƙar aure?
Amma kamar waƙar fim, waƙar ra'ayi, waƙar siyasa ta girma kai mata wannan abin a ƙa'ida.
A wane yanayi ka fi jin daɗi idan kana so ka zauna ka rubuta waƙa? Wane yanayi ne ya fi ma daɗi da kuma wane irin waje ne ka fi so ka samu kanka a lokacin da kake tunanin lokacin za ka rubuta waƙa ko kake son ka rubuta waƙa?
Shi yanayin waƙa gaskiya akwai yanayin da ka fi so. Misali, karin waƙa yana zuwa ma, yana iya zuwa ma a kowane yanayi. A kowane yanayi kake, in na baƙin ciki ne, in na farin ciki ne, kawai waƙa za ta iya zuwa ma.
Za ta iya zuwa ma.
Eh, shi karin waƙa yana zuwa a kowane irin yanayi. Amma kuma rubutunsa ya fi son kamar ka samu asuba, yamma, ko kuma ana ruwa, ko kuma bakin ruwa. Wayannan abubuwan in dai rubutun za ka yi, to za ka fi samun nishaɗantuwa wajen yin rubutun, kuma ya zamana kai kaɗai ne. In kuma akwai wani, to in kamar rubutun waƙar soyayya ne, ya zamana wani da zai zama ma'abocin soyayyan ne. Saboda duk lokacin da za ka yi kawai da ka kalle shi yakan iya baka wannan yanayin yadda kake so ka rubuta.
Yanzu ka in za ka rubuta ta soyayya, wa kake sa a kusa da kai?
A'a, ban sa kowa, ina sa yanayi a kusa da ni gaskiya.
Yanayin soyayya.
Eh, yanayin yadda rubutun ya zo.
Kawai a rinka ganin A kanka ganin ka kana murmushi, kana kalle kalle.
Kawai zan In dai ka ganni za ka iya ce min to wannan me yake. Misali, akwai lokacin da ina rubutun waƙa a cikin studio. In kamar ne bako, gaskiya ba zai samu kaina ba. Kawai zai gani ina rubutu, to shi kuma abin da yake ɗauka sai in ta ba mutum dariya lokacin. Wallahi ni kuma lokacin ban ma san ina ba shi dariyar ba. Zai ga ina yin magana ne kawai ni kaɗai. Ina yin nishaɗi ni kaɗai. Shi kuma ina ba shi dariya. Saboda lokacin ni ina magana da zuciyata ne. Ga abin da nake so tana gaya min yayi ko bai ba. To kaga kenan bana ta taka. Sai bayan na gama sannan zan kula da cewa sannan zan ga mutum ya dariya, me zai gaya min cewa ai kana ta yin wani abu, sannan zan bashi ita.
Wacce waƙa ce ta soyayya da ka rubuta wadda ba za ka taɓa manta da yanayin da ka samu kanka lokacin da kake ƙoƙarin ka rubuta ta ko ka tunano ta ko ka ƙirƙiro ta ba a lokacin?
Gaskiya ai rubutun ne an yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, kuma duk lokacin da ka bar abu in waninsa ya zo kansa kake koma.
Wacce Ta yawan zuwan ma, tana yawan faɗo ma, kana tuna lokacin da kake rubuta ta.
Yanzu kaga kamar yanzu idan ko da a kan stage nake, in dai ka ban mic ka ce in yi waƙa, waƙar da za fara zuwa mun waƙar labari na ce, because waƙa ce ta soyayya kuma nake yin ta a cikin labari wanda har na samu ƙalubale da yawa akan ta. Mutane suna expecting cewa to wannan abun ko da gaske ne ya faru da ni, saboda waƙa ce wadda na yi ta da wani irin salo. Har na gama waƙar, wanda yake jin waƙar ya kasa gane to wannan wanda nake ba da labari mutum ne ko aljani ne. To sai wannan abin ya zama na samu ƙalubale da yawa.
Tsakuro mana baiti kaman huɗu daga cikin wannan waƙar mu.
Ai ita ba baiti ba ne, waƙa ce ta zube.
To rera mana waƙar kenan mu ji.
Za ka ji ina a rayuwa ta na ga abin mamaki, na yi gamo kan soyayya ne ɗoki, ni ne zaton soyayya da akwai zaƙi, na ɗanɗana sai na ji akwai wani sirki, Da ɗanɗano na yi ma ban tantance ba. To haka waƙan yake.
Masha Allah. So mutane sun ɗauka kenan akwai wani labari a ɓoye.
Eh, labari ne nake ta ba da shi. Sai suka ji ina cikin labarin saboda ina farawa, ina fara har na tafi, har na je na haɗu da yarinyar, har na je muka tafi tare da ita, da gari ya waye kuma na gabata nan. To sai na kasa ganewa aljana ce ko mutum. To wannan abin sai sa mutane su ma suna jira in gaya musu aljana ce ko mutum. To na samu wannan kalubalen da yawa, ana yawan tambaya ta wannan abin da gaskiya faru ko kuma kaza ko kuma kaza ko kaza gaskiya.
Mu koma ɓangaren waƙoƙi na siyasa. Ka yi waƙa da tsohon gwamna da ya wuce, kuma da yawa akwai ƙalubale da nasarori da za su abu na menene ba za ka manta da wannan waƙa da kai ba, wadda za a iya cewa ita ce zakaran gwajin dafi da ta kai wancan tsohon gwamna lokacin da yake yaƙin neman zaɓensa ga nasara, musamman kuma kai ga ka daga masana'antar da ka fito?
Eh, ni waƙar da na yi wadda a siyasa ko 'yan makaranta aka turo wajena su zo su tambaye ni akan waƙar siyasa, zan tarar an turo su akan wannan waƙar ta Dawo Dawo Rabi'u Musa Kwankwaso. Waƙa ce wadda ni kaina idan na zauna ina kallon rubutunta, ina sake mai da kaina baya in ce ya aka yi ne wannan rubutun. To amma na samu nasarar yin wannan rubutun saboda abin da kake so kakan yi mishi, kakan yi abin da ma baka zata ka yi ba. Misali, Idan ni kawai yadda yanayin siyasarsa take sai take burge ni, shi Rabi'u Musa Kwankwaso.
Me kake so kai? Oh, to.
Saboda haka waƙa ce wadda na yi ta ba biya na akai ba. Duk sanda kuma zan yi waƙarsa ba na buƙata a biya ni, kawai in ne niyya yi nake yi kawai.
Kai dan soyayya kake kenan.
Shi ne mutumin da Eh, soyayya ce ta sa nake masa waƙa kawai. Yanayin siyasarsa ya burge ni. Ko yanzu na ɗau takarda zan rubuta, na ma yi believing da cewa duk sanda zan rubuta waƙarsa kawai mai daɗi zan yi.
Ka yadda da amincin?
Eh, na yadda da wannan abun kawai. Duk sanda na ɗau takarda da biro zan yi rubutun waƙa, in dai tasa ce, to raina yana gaya mun zan rubuta mai daɗi. To babban abin da bana manta da shi ga ita wannan waƙar gaskiya shine sanadiyar waƙar ya sa na samu damar da ko yanzu ne niyyar ganin Rabi'u Musa Kwankwaso, insha Allah in na buga waya na ce ina son ganin sa, zan je in zauna, ba kuma dan na zo ya ban wani abu ba, a'a, kawai na zo dan mu gaisa in tashi in tafi. Ban taba zuwa wajen sa na je da zummar ina so ya ban wani abu ba. Duk sanda na je mu gaisa, kawai na je ne dan mu gaisa in tashi in tafi, saboda kawai ni ina ganin na samu wani dama a ce mutum kamar Rabi'u Musa Kwankwaso ina da damar da duk lokacin da ne niyyar ganin sa zan gan shi. To wannan abin gaskiya bana iya manta da shi.
Kana son waƙar kuma ta zame maka wata ɗan ba na samun nasara da abin nan. Dan rera mana wasu 'yan baituka kaɗan daga ciki waɗanda za su fi burge ka, wanda suke mai da kai kana juya baya a lokacin kana cewa kai ɗin ne ko ba kai ba ne a lokacin.
Akwai wani kirari da nake mishi wanda ina yin sa ɗango ne guda 13. To duk sanda nake yin sa ina tunanin ya aka yi na shirya shi. Misali, ita waƙa tana da wani tsari. In ka ɗauko abu kana yin rubutun ɗango da shi, ka sauke rubutun, to duk so take duk lokacin da ka sanke ɗangon nan, to so take duk lokacin da za ka ɗauko wani shi ma in ya tafi ya sauke da ɗayansa. Misali, da na ce gagara tarkon mahasada Rabi'u Kwankwaso, to SO ne zuwa ƙarshe. To gaba ɗaya jerin da ne guda 13 nan duk da wannan so ɗin suka je har na je na ƙare shi. To duk sanda na ɗauko na kalla sai in ga ya aka yi na zauna na tsara wannan rubutun ba tare da kuma an samu wata matsala ba, kuma har yake burge mutane kuma ba da ma'ana. To wannan gaskiya shine abin da yake burge ni a cikin yanayin rubutun waƙar.
To masha Allahu, Allah ya taimaka.
Amin su
Masu kallo, da aka muka kawo ƙarshen shirin a wannan lokaci. Haka zalika kuma za mu za su gayyato haziƙin mawaƙi Nazifi, inda za mu tattauna al'amuran da suka jibanci shirye-shiryen fina-finansa, ba da umarni da kuma sauran abubuwa na albam-albam da suke gudanarwa, tare da kuma tarihi da kuma irin matsayin da kamfanin su yanzu yake a idanun duniya. Mu je zuwa zaure na gaba.
Cincirin da matasa da dama suna shigowa zuwa wannan masana'anta tamu ta Kannywood domin samun ayyukan yi, kuma lallai abin haka yake. Amma kuma babban kalubalen da muke samu, wasu suna shigowa ne ta hanyar da bai dace ba, sun kasance suna shigowa kenan ta katanga, waɗanda ake cewa hauren katanga. Amma masu ruwa da tsaki a cikin wannan masana'anta tamu ta Kannywood sun kasance suna tashi ka'in da na'in domin ƙoƙarin tattoshe waɗannan ƙofofin da suke shigowa ba tare da saninsu ba. Sunana Abubakar Habib Ibrahim nake cewa barkamu da shigowa cikin wannan shiri namu na fitattu gwamnan kundin Kannywood. A cikin wannan sati wannan shirin namu yayi gamo ne da wani kyakkyawan shiri wanda ya zo daga wani hamshakin kamfani wanda aka lakabi da Arziki Studios. Kamfanin Arziki yana ɗauke ne da wasu mashahuran jarumai irin su Tanimu Akawu, Abu Abrafika da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun zagaya ne a cikin wani hamshakin shirin sa wanda ya lakabi da Baban Ƙauye. Lallai Baban Ƙauye. Domin Shirin Baban Ƙauye shiri ne da yake ɗauke da wani turka-turka irin na rashin sani, a inda za mu ga shahararren mai dukiya ne, amma kuma ba shi da ilimi irin na addini. Bai san yadda zai bauta wa ubangijinsa ba, bai san kuma yadda zai gudanar da al'amuransa tsakaninsa ga mutanen gari ba. Shirin Baban Ƙauye shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan, wato Najashi SB Shakara. Kuma sannan shi da Najashi SB Shakaran shi ne da ya samu damar ba da umarnin shirin. Shirin Baban Ƙauye shiri ne da ya dace nasara ya zo mana a na 10 cikin jerin fitattun shirye-shiryen mu na wannan mako.
Yanzu tafiya zaki ba ko bashin ma ba zaki bani ba?
Bashi? Ni in baki bashi? Wa zai biya ni?
Ki ma ki ka zo kamar shin ka zo
Kawai ga maka gaskiya.
Idan ka ƙara zuwa cikin gidan nan sai na ci mutuncin ka.
To wallahi idan baka bar wurin nan ba zan maka tijarar da baka taɓa sani ba.
Baban ƙauye shehin jahil.
Ina tambayar ki me kawo ki gidan nan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina kallon Zulai in dai ta zo gidan nan maganan kuɗi. Tana da wata magana ne da ya wuce maganan kuɗi?
Baban ƙauye shehin jahil.
Taimake ni bawan Allah. Yara na tara marayu ba da abin da zan ba su.
An ga miki haka kawai ake tara yara? Ba ki san yadda zaki da ku ba.
Jikoki ne mutuwa haka aka bar ni.
An cika ƙara mun magana zan faffasa miki baki in ci mutuncin ki a nan. Yanda talaka yake wahala a cikin ƙasar nan. Na ki ƙara bi na zan ci mutuncin. Ni ba da tausayi.
Baban ƙauye shehin jahil.
Daga shirin da ya dace nasara zo mana a na 10, shirin da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finai, wato Najashi SB Jakara. Har ila yau dai wannan mashirin shirin fina-finai shi ne ya samu damar ba da umarnin shirin nasa. Lallai abin da ake kira cinye du kenan. Ya kamata ya ba wasu dama ya ɗaga musu kafa domin su ma su samu abincin ci a cikin kamfaninsa. Muna ɗauke da wasu mashahuran jarumai waɗanda suka fito su ma suka taka muhimmiyar rawar gani ne a cikin wani kyakkyawan shiri ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba, wato shirin da ya dace nasara ya zo mana a na 9 kenan nake so in faɗa. Shirin da ya dace nasara ya zo mana a na 9 yana ɗauke ne da wasu mashahuran jarumai irin su Ali Nuhu, Asma'u Muhammad, Jamila Umar Nagudu da dai sauransu. Waɗannan mashahuran jarumai sun fito sun zagaya ne a cikin wani hamshakin shiri wanda ya zo daga wani kyakkyawan kamfani wanda aka lakabi da AK Production. Kamfanin AK Production yana ɗauke ne da su mashahuran jarumai kamar yadda na faɗa irin su Jamila Umar Nagudun da dai sauransu, waɗanda suka fito suka zagaya a cikin wani hamshakin shiri wanda ya lakabi da Satar Kwana. Shirin Satar Kwana shiri ne da ya zo daga wannan kamfanin na AK Production kuma ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan, wato Al-Rusuni. Amin S Bono shine ya samu damar ba da umarnin wannan shirin na Satar Kwana. Shirin Satar Kwana shiri ne da yake ɗauke da wani turka-turka inda za mu ga cewa duk inda kika kai da son mijinki ya kamata ki nuna masa soyayya tsantsa, domin idan ki kasance mai tsafta, mai iya kalamai da kuma girki ba, lallai za ki kasance a cikin halin da na sani tare da yanayi irin na ƙwace daga wasu matan da suke waje.
Lubna! Ke me ke damun ki? Wannan wani irin munshari ne?
Ka ce barayi ne suka zo.
War haka biki tashi kin yi alwala kin yi sallah kin je kin dafa mijinki breakfast ba.
Gari ya waye ne.
Ke yake jira sannan yau ai. To me haka?
Tukunyan da na soya chips da shi ne ina ganin shi ne ya taɓu, ya haƙuri dan Allah kaji.
Ah ah. Ya zaki ɗau ɗan kwali ki riƙa goge plate ɗin za ci abinci? Ah ah ah. To me amfanin serving spoon da kika kawo?
A Fadil, da serving spoon da hannuna duk ɗaya ne.
Kai.
Ko da yake ba zan damu ba, don ba shine karo na farko da kake faɗa min haka ba.
So nake magana akan yadda za mu zauna lafiya da ke da ita da ni.
Babu sauran zaman lafiya a cikin gidan nan. Wannan marin da na miki shine salamu alaikum ɗinki na zuwa cikin gidan nan. Wallahi ba za ka taɓa bacci a yaƙin nan ba. Wallahi Allah ba za ka.
Satar Kwana.
Daga shirin da ya dace nasara zo mana ana shirin da ke ɗauke da wani salon labari a inda za mu ga cewa lallai idan kika kasance da auratayya a kanki ya kamata ki tashi ki ke nuna wa mijinki soyayya ka'in da na'in, domin idan baki kasance a irin yanayi na soyayya da tsafta ko kuma zama irin na zamantakewar aure wacce kika kasance da tsafta ga gare ki ba, lallai mijinki zai ke hange hange har ya karo miki kishiya. Sannan kuma muna ɗauke da wani salon labari har ila yau dai wanda labarin shi shi ma ya sha bamban da wannan shirin wanda ya dace nasara ya zo mana a na 8. Shirin da ya dace nasara ya zo mana a na 8 shiri ne da yake ɗauke da wani darasi A inda za mu ga cewa lallai samu da rashi yana daga Allah. Sannan kuma idan mutum ya nemi taimako, ya kamata muke taimaka masa kai tsaye ba tare da mun nemi wasu abubuwa daga gare su ba. Shirin ya zo ne daga wani hamshakin kamfani wanda aka lakabi da Gazama Market. Kamfanin Gazama Marketing kamfani ne da ya saba rarraba fina-finai a cikin wani masana'anta ta Kannywood, amma a halin yau ga wannan shi ma kamfani ya ce ba zai zauna ba, domin sai ya zo da wani ƙalubale wanda ya daɗe yana yaɗuwa a cikin al'ummar mu. Wannan ƙalubalen shine bai kamata mutane idan suna da dukiya suke hakkewa mataye ga wanda suke ba su da dukiya ba. Idan sun nemi abu, ya kamata suke taimaka musu kai tsaye. Irin waɗannan mazajen ya kamata su sani cewa ƙarshen su ba zai yi da kyau ba, ko wani irin ƙarshe suke iya komawa. Sai mun kalli cikin wannan shirin wanda yake faɗakarwa, wanda aka yi wa lakabi da Samu da Rashi, wanda ya zo daga wannan kamfanin na Gazama Marketing. Kamfanin Gazama Marketing da ya kamar yadda na faɗa, shi ma ya saba raba fina-finai ne, kuma shi ma gashi ya zo da wannan kyakkyawan shirin nasa wanda ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan, wato Ali Diman. Ƙwararren mai bada umarni, wato Sadiq N Mafia, shi ne samu damar bada umarnin shirin. Shirin Samu da Rashi shirin ne da ya dace nasara zo mana a na takwas a cikin jerin fitattun shirye-shiryen mu na wannan mako.
Barka da 'yan mata. Magana nake son yi da ke.
Magana? Wace magana kake son kai da ni? Ina matsayin mata aure.
Haba bayar Allah, ya za a biyo ki da sako mai tsoka kamar wannan?
Allah ya min tsari da kai, Allah ya kiyaye in bi ka.
Samu da Rashi.
Na kira ka ne saboda akwai wani kasuwanci da nake so ni da kai. Kasuwanci ne ba mai wahala ba. Zan baka naira miliyan 5 ruwan kuɗi cash yanzu. Ka saki matar ka saki uku.
Ba na ji a duniya akwai wanda ya kai na sa'ar mata. Barayi ne. Dai! Barayi ne!
Na amince.
Hamshakin shiri, kyakkyawan shiri na wasan barkwanci wanda aka tsara shi tare da tsarin rubutu zubebbeniya, wanda ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finai, wato Usman Ma'azu, shine ya dace nasara zo mana a na bakwai a cikin jerin fitaccen shirye-shiryen mu na wannan mako. Lallai wannan shirin yana ɗauke ne da wasu mashahuran jarumai irin su Aminu Sharif Momo, Zaharaddin Sani, Ibrahim Daushe da dai sauransu, ko kuma ce Rabi Ibrahim Daushe da dai sauransu, domin 'yan kallo da wannan sunan suka fi sanin sa. Sannan kuma shirin ya samu gudunmawar ƙwararren mai bada umarni, wato Yasin Awal. Wannan shirin ba kowanne bane illa Yaƙi da Jahilci. Shirin Yaƙi da Jahilci shiri ne da ya zo daga wani hamshakin kamfani wanda aka lakabi da Express Media Art. Idan muka kalli cikin shirin, za mu gane cewa lallai yaƙi da jahilcin ake, domin wasu magidanta ne suke nema su nemi ilimi, amma kuma kash, abin cikas ɗin shine ba su nemi malaman da ya dace suke koya musu irin waɗannan darasan da suka kasance a cikinsa ba. Ko wani irin malamai aka kawo musu? Sai mun duba cikin wannan kyakkyawan shirin na Yaƙi da Jahilci mun gano cewa wani irin malamai ne. Shirin Yaƙi da Jahilci, kamar yadda na faɗa, shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finai, wato Usman Ma'azu.
Come. Zo. Go. Tafi. Come. Go.
Come. Zo. Go. Tafi. Buzu a kan raƙumi. Musa ya ga buzu. Kakama kuma ta gan shi.
Gaskiya gaba ilimi mai daɗi, ga buzu kuma ga raƙumi.
Kaga gashi na kan raƙumi. A B C D E F G H I J K.
Ina alfahari da kai mijina. Ko gidan biki na je, sai ka ji ana faɗin gata can matar kallon mu. Kafin ma a nuna matan mai gari ne ake fara nunawa.
Da Allah, me ma'anar da lakwai ɗin nan da ka faɗa?
In kana son wani abu kenan, sai ka ce balakusi, shine ainihin turancin kenan.
Kallon mu me na kuka kuma?
Na ba tarihi a karkarar nan tamu. Ni ne mutum na farko da na fara riƙe biro da wannan littattafai.
Ka zama headmaster dai.
Wawa, monitor ne kai.
Yaƙi da Jahilci.
Zane su.
Wannan dattijin da kake tsallakewa fa na gabanka.
Ni ba zan iya dukan baban Ramatu ba.
Eh?
Riki na ne.
To kuma shikenan sai ku dinga jibga 'ya'yan jama'a kuma a ce ba za a yi magana ba.
Babu mai fahimta kaman Kallamu.
Yanzu kamar misali ana karatu, ina so zan dan zagaya wani guri ko zan je wani guri. Yaya zan ce malam?
Jahili kawai kana zaune, kowa yana zuwa yana yaƙi da jahilci, kai ka zo ka zauna nan. Excellent man.
A to ayyaban shi kai.
Haba.
Allah.
Bush woman.
Ku gaya min ilimin da kuke gadara da shi har ku kira ni jahili.
Turanci da kuma haɗa kalmomi na yadda ake rubuta wasiƙa da karanta ta.
Za ku gaya min farallolin da suke cikin sallah ko guda nawa ne? Menene shika-shikan musulunci? Nawa ne annabawan Allah? Biyayyen halitta ina aka haife shi? Wane ne mahaifinsa? Wace ce mahaifiyarsa? Matansa guda nawa? Wace ya fara aura? Nawa ne suke masa takaba? ‘Ya'yansa nawa ne? Nawa ya koma ga Allah ya bari a duniya?
Ya, wanne ka sani daga ciki ne? Ko ɗaya ba wata.
Yaƙi da jahilci.
Shirin da ya dace nasara zo mana ana shida shiri ne da yake ɗauke da wani salon labari yayin da za mu ga cewa duk inda ka kai da neman duniyar ka ya kamata kake taka tsantsan ga yanayin da zaka fada a ciki, domin duk san ka ga dukiya ya kamata ka san irin hanyoyin da ya dace ka bi ka neme su. Wannan shirin ya zo ne daga wani hamshakin kamfani wanda aka yi lakabi da Sheshe Movies. Kamfanin Sheshe Movies kamfani ne da ke ɗauke da wasu mashahuran jarumai irin su Aminu Sharif Momo, Isa Feroz Khan, Aminu S. Bono, Jamila na Gudu da dai sauransu. Wannan fitattun jarumai sun fito sun zagaya ne a cikin wani hamshakin shiri wanda aka lakabi da Ɗanbala. Shirin Ɗanbala shiri ne da ya samu kyakkyawar rubutu daga wajen fitaccen marubucin labarin nan wato Nazira Adam Sali. Sannan kuma shirin ya samu kyakkyawar gudunmawar ƙwararren mashirin shirin fina-finan nan ne wato Alhaji Shishi. Sannan kuma shirin har ila yau ne bai tsaya a nan ba, domin ya samu gudunmawar ƙwararren mai bada umarni ne wato Kamal S Alƙali. Shirin Ɗanbala shiri ne da ya dace nasara zo mana a na shida dangane da salon labarin da ya samu.
Rai ɗore ne da zogale, ki haɗa ki dafa masa gaba ɗaya zai fi auki.
Amma rai ɗore ai kamar maganin zazzaɓi ne ko?
Ba wani maganin zazzaɓi, duk dabara ce. Ki kawo mai ki watsa, ki ɗan kawo wannan ɗan kulikulan ki barbaɗa a kai ga baki ɗaya, wallahi sai kin yi mamaki.
Wannan zaman naka fa haka ba zai yiwu ba ɗan Bala. A ce kullum da safe sai mutum ya fita kafin zai nemo abin da za a ci da rana.
Komai fa ya taɓarɓare fa, ba kamar yadda kika san shi ba ne ba fa. Ba aikin yi. Ke dai ayi gwamnati addu'a.
Kai.
Ina garin rogon nan?
Tana jin yunwa na ɗauko na jiƙa mata na bata.
Kar ki sake kimin wannan gangancin.
An jiƙa wa yarinya ta sha sai ya zama ganganci kuma.
To ciki na ne yake nema ya haɗe da bayana, na kasa zama.
Su kuma su ce yaya ɗan Bala?
Da shirin Ɗan Bala, shirin da ya dace da sira zo mana a na shida, zamu tafi hutun takaitaccen lokaci ba tare da ɓata lokaci ba. Ya kamata idan muka je jika makogaron mu dinga tunani ga irin abubuwan da ya dace mu dinga yi a cikin wannan zamani. Domin kirar wannan tasha ta mu ta Arewa 24 ga masu aure shine ya kamata su kasance ga masu haƙuri da juna, domin idan ba su kasance suna haƙuri da juna ba, wannan shine yake kawo lalacewar aure, mace-macen aure, saki. Domin tun daga yanayi irin na neman aure ya kamata mu san menene muke so, menene ba masu, me ke ɓata wa juna rai, domin mu zauna a lami lafiya, mu kasance da zuri'a ɗaya ba. Fatan mu dai mu je mu huta tare da irin wannan nazartar shawarwari da za mu dinga ba magabatanmu da kuma ƙannanmu masu zuwa. Bari mu tafi hutun takaitaccen lokaci, nan ba da daɗewa ba za mu dawo mu ɗaura a shirinmu da ya dace ya zo mana a na biyar. Barkamu da dawo daga hutun takaitaccen lokaci ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri namu na fitattu ga kundin Kannywood ba. Ya kamata mu je taɓa kiɗi taɓa karatu domin mu lalubo wani hamshakin shiri wanda yake ɗauke da wani fitaccen jarumi wanda ya kasance ya bada gudunmawarsa ka'in da na'in a cikin wani masana'antar ta Kannywood domin mu tuna da shi. Allah ji kan mazan jiya. Kowannan wani irin jarumi ne sai mun tsakuro a cikin taskar wani kyakkyawan kamfani wanda muke kira da Yakasai Production, wanda wani kyakkyawa ko kuma ce fitaccen mai bada umarni wato Awal D Yakasai ya bada umarnin shirin. Ko shin wani shiri ne sai mun laluba mun shiga cikin taskar Yakasai Production sannan za mu gano ko a wani shiri ne wannan fitaccen jarumin kuma kowane jarumi ne ya fito ya taka muhimmin rawar a cikin wannan shirin.
Manzona tsanina izuwa gun sarki na Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah.
Allahu akbar, Allah jikan mazan jiya wato Rabilu Musa Ɗan Lasan. Ba za mu manta ba da irin gudumawar da ya bamu a cikin wannan masana'antar ta Kannywood ga yanayi irin na barkwanci da yake nishadantar da 'yan kallo, kuma na san 'yan kallo ba za su manta da shi ba. Ya kamata su ke masa addu'a da mu da shi ga yanayi irin na dacewa. Idan ban manta ba, ba tare da Bata lokacin makallacin kallon wannan shiri namu na fitattu goma kundin Kano ba, kamar yadda nake faɗa, zan gangara in tsakuro mana shirin da ya dace nasara zo mana a na biyar. Shirin da ya dace nasara zo mana a na biyar shi ma shiri ne da ya zo daga hamshakin kamfani wanda aka lakabi da Kalkal Movies. Kamfanin Kalkal Movies yana ɗauke ne da su mashahuran jarumai irin su Ali Nuhu, Fati Washa, Maryam Waziri da dai sauransu. Waɗannan mashahuran jarumai sun fito sun taka muhimmiyar gani a cikin wannan shiri wanda aka lakabi da Yaƙin Mata. Shirin Yaƙin Mata shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finai, wato Alhaji Sheshe. Har ila yau dai ƙwararren bai ba da umarni, wato Alugum Zaksak, shi da ya samu damar ba da umarnin wannan shiri na Yaƙin Mata. Shirin Yaƙin Mata shiri ne da ya dace nasara ya zo mana a na biyar a cikin jarabtattun shirye-shiryen na wannan mako.
Ashe Nazir bai taɓa ƙaunata ko ɗaya a cikin ransa ba.
Ki ɗauki kaddarar da Allah ya ɗora miki.
Har yanzu ta ƙi amincewa da ni.
Maganan da ka zo ka iske mu kenan muna yi.
Ai haƙuri.
Amma Umma.
Ba na so in ci.
Me na ja miki kunne akan mijina? Ba ce miki ne ko kallon shi kake ba?
To ki haƙuri.
Ba na buƙatar haƙurin ki a yanzu, ki tattara ki riƙe shi.
Magana nake so me da ke sauri.
To amma ka rasa lokacin da za a yi maganan sai cikin dare?
Muhimmancin maganar ne yasa za mu yi maganar yanzu.
Ni fa ba abin da na nema a wajen mijina na rasa.
Ki daina bina bana. Me yasa ke bina? Saboda me?
Me namiji da zai cuce ni? Sa zai lalata min rayuwa.
Kamata yi mai haƙuri.
Gwara da ka nuna min kowa ce ni yau a wajenka.
Shi ne abin da ya fi dacewa.
Lafiya ki lau.
Ai ka fi so a ɗauko maka ƙato budurwa a ajiye maka dinga wucewa kana kallon ta.
Ki tattara wannan kishin ki aje gefe guda, ki tsaya ki fahimci abin da kike nema ki jawo mana. Ni zuwa gidana. Ikon Allah.
Rufa min asiri.
Ba laifin ki ba ne. Haka Allah ya kaddara.
Yanzu me ya riba ta?
Laifina ne.
Za ka sake ni?
Da haka ba ta faru ba.
Allah wadare da ni.
Shekara 7 muna tare da ke.
Wannan maganar baya ce.
Yaƙin Mata, hidden on soonest.
Shirin da ya dace nasara zo mana huɗu shiri ne shi ma da yan kallo suka daɗe suna tsumaye sai zo musu ga akwatunan talabijin ɗinsu domin labarin sa ya zagaye birni da karkara. Domin wannan shiri an daɗe ana ɗaukar sa a cikin wannan masana'anta ta Kannywood. Wannan shirin ba kowanne ba ne illa Rariya. Shirin Rariya shiri ne da ya zo daga wani hamshakin kamfani wanda aka lakabi da Sado Pictures. Kamfanin Sado Pictures yana ɗauke ne da wasu mashahuran jarumai waɗanda suka fito suka goya masa baya wajen jarumar wannan kyakkyawan shirin nasu wanda ya lakabi da Rariya. Shirin Rariya shiri ne da yake ɗauke da waɗannan mashahuran jarumai waɗanda suka haɗar da Rahama Sadau, Fati Washa, Hafsat Idris, Ali Nuhu, Sadiq Sani Sadiq, kai da dai sauransu. Waɗannan mashahuran jarumai sun fito sun zagaya ne a cikin wannan shirin na Rariya, shirin da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirya shirin fina-finan nan, wato Rahama Sadau. Ƙwararren mai ba da umarni Yasin Awwal shine samu damar ba da umarnin shirin Rariya. Shirin Rariya shiri ne da ya dace nasara zo mana a na huɗu cikin jarabtaccen shirye-shiryen na wannan mako.
Rariya, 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 rariya. Na tankaɗe soyayya ta na sa rariya, rariya. Dan in guji cuta Allah ne mai kariya. Ayya a ruwan sama in kaga yayi zubowa, ai damuna ce. Aure in kaga yayi ɗaurewa, wannan ƙauna ce. Cutar Allah na da yawa daga baiwa baiwa ce, shi ya haɗa mu da ke kan ƙauna, an ce mun dace.
Wa ka gani a cikin littafin galibi, dole nan sa mai mulki ko sarautar soyayya.
Ko muke ƙara ba mu haɗin kai akan wanda kake ba mu.
Officers, please arrest him.
Dakata baba.
Allah ya isa tsakanina da kai, Allah ya isa.
Hausawa sun ce kowa isa rariya ya san za ta zub da ruwa.
Ni sai na sassara da wannan adar ga kuma akwai da kuke.
Ga munan tuwowa.
Ku dai mata iya muku sai Allah.
Kawai ka yi haƙuri ka tafi.
To me a ciki? Laifi dai an riga an yi laifi.
Yanzu kana nufin ka ce min zan sake kwana a waje kenan?
Ki daina daga hankalinki. Waya ko tagwalce zan saya miki.
Allah.
Rariya, coming your way soon.
Daga shirin da ya dace nasara zo mana a na huɗu, muna ɗauke da wani hamshakin shiri wanda ya dace nasara zo mana a na uku. Shirin da ya dace nasara zo mana a na uku shi ma shiri ne da yan kallo suka daɗe suna tsimmayen sai zo musu ga akwatin da talabijin ɗinsu. Wannan shirin ba kowanne ba ne illa Garba Gurmi. Shirin Garba Gurmi shiri ne da ya zo daga wani hamshakin kamfani wanda aka lakabi da Express Media Art. Sannan kuma shirin yana ɗauke ne da wasu mashahuran jarumai irin su Sadiq Sani Sadiq, Rabi Ibrahim Daushi, Jamila Umar, Kai da dai sauransu. Waɗannan mashahuran jarumai sun fito sun zagaya ne a cikin wannan hamshakin shirin na Garba Gurmi, shirin da ya zo daga wani hamshakin kamfani wanda aka lakabi da Express Media Art, kamar yadda na faɗa muku. Kuma shirin ya samu kyakkyawan shiri ne daga wajen mashirin shirin fina-finan nan, wato Yunusa Ma'azu. Ƙwararren mai bada umarni, wato Shak Isa Alolo, shi ne ya samu damar bada umarnin shirin Garba Gurmi. Shirin Garba Gurmi shiri ne da ya dace nasara zo mana a na uku a cikin jirgin shirin mu na wannan mako.
Allah sarki, ɗaki duniya ɗan Isa.
To nawa na ce maka ka tattara kayanka ka bar ɗakin nan ka ƙi?
Idan kika ga na fita a ɗakin nan, to sai dai idan mutane biyu ne suka fidda ni.
Su waye ne mutum biyun da za su iya fitar da kai a ɗakin nan?
Gumakan nan na zamani waɗanda kowa yake bauta musu. Duba jikin ₦1,000 za ki gansu su.
Ayya mana kai.
Garba Gurmi, Garba Gurmi.
A gidan ubanmu ne. Ni ma gidan ubanmu ne. Allah sai kai waje.
Ai ƙarya ka kai.
Me gari ne kawai ba zai mu renin wayo.
Baban na ne ɗan rainin hankali.
Ya haƙuri, wallahi raina ne ya ɓaci.
Wannan da kace gani matata ce. Babu wacce ta haife ka na dai ko wannan matar wannan shashasha.
Wannan mai ɗaki na ce yan biyu.
Matar ta wace matar ka ba.
Garba Gurmi.
Ya ta?
Me zan gani? Sake shi Habu.
Wai dama ba gamo na yi ba.
Wannan a matsayin ɗan auta.
Auta? Kin girma wannan?
A dalilin haihuwarsa mahaifiyarmu ta rasu.
Ya dole mahaifiyar ku ta mutu.
Garba Gurmi, Garba Gurmi.
Me yasa har yanzu bai tafi ɗakin da na ware domin shi ba?
Ai babu wani ɗaki da aka ware min, a nan ɗakin zan kwana kuma akan gadon nan zan kwana.
Wayo, wayo, Alhaji ya mairo, Allah ya kiyaye.
Garba Gurmi, Garba Gurmi.
Mahaifinka bai bar wata wasiya da yake da buƙata a cika mishi ita kafin a rufe shi ba?
Ya bar wasiya guda biyu. Wasiya ta farko ice ya mallaka mun duk kadarorinsa tun daga gonaki da raguna da awaki har da shanu har da jakuna, kai har gonaki ma ya ce duk ya bani, kar wanda yi magana.
Garba Gurmi.
Daga shirin Garba Gurmi, shirin da ya dace nasara zo mana ana uku, muna ɗauke da wani hamshakin shiri har ila yau ne wanda 'yan kallo suka daɗe suna tsimayen sun zo su ga akwatin talabijin ɗinsu. Wannan shirin ba kowanne bane illa Makauniyar Kasuwa. Shirin Makauniyar Kasuwa shiri ne da ya zo daga kamfanin KJ Production. Kamfanin KJ Production yana ɗauke ne da wasu mashahuran jarumai irin su Shehu Hassan Kano, Rabiu Ibrahim Daushi, kai da sauransu. Waɗannan mashahuran jarumai sun fito sun zagaya ne a cikin wannan hamshakin shiri na Makauniyar Kasuwa, shirin da yake ɗauke da wani yanayi irin na siyasa a cikinsa. Sannan kuma shirin ya samu kyakkyawan shiri ne da wajen mashirin shirin fina-finan nan, wato Ibrahim Mai Alo. Ƙwararren mai bada umarni har ila yau ne, wato Falal A Ɗorayi, shi ne samu damar bada umarnin shirin Makauniyar Kasuwa. Shirin Makauniyar Kasuwa shiri ne irin na siyasa wanda yake nuna da cewa lalle ya kamata mu tashi mu lura akan irin shugabanninmu da ya kamata su ke mana jagoranci a cikin wannan zamani. Shirin Makauniyar Kasuwa shiri ne da ya dace nasara zo mana a na biyu a cikin jarabtin shirin na wannan mako.
A yau muna tare da mai girma dambu mai hawa uku, Honorable AA Gawo.
Wannan irin kuri'a da kuka bamu, to gaba ɗayan ku mutanen wannan gari, babba da yaro, maza da mata, yara da manya, tsofaffi, zaura, matan aure da kowa da kowa. Gaba ɗaya ku kuna raina, musamman ma 'yan matan nan.
Allah ya taimake ka, ni ma kana raina.
ACP!
Makauniyar Kasuwa.
A nan Shitu, sauke hannunka. ACP!
Idan an tashi wannan ka same ta.
Makauniyar Kasuwa.
Shirin da ya dace nasara zo mana a na ɗaya shiri ne da yake ɗauke da su mashahuran jarumai irin su Falali A Ɗorayi, Hadiza Aliyu Gabon da dai sauransu. Waɗannan mashahuran jarumai ai mashahurai ne da suka yi shuhura a cikin wannan masana'anta ta da Kannywood lallai kayan da na yi. Domin waɗannan jarumai sun yi shuhura ne dangane da irin rawan da suke takawa a cikin shirin da suke zuwa mana ga akwatin talabijin ɗinmu. Sannan kuma waɗannan jaruman har ila yau dai sun zagayo ne a cikin wani kyakkyawan shirin wanda aka yi lakabi da Auren Manga. Shirin Auren Manga shiri ne da ya zo daga kamfanin Ɗorai Films Production. Kamfanin Ɗorai kamfanin ne da yana kawo mana ƙayatattun shirye-shirye masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa irin su Basaji Gidan Yari, Basaji Takun Farko da Takun Ƙarshe da dai sauransu. Waɗannan kamfani ne da ya daɗe A cikin wannan masana'anta ta Kannywood yana taka rawar gani kayan da layin. A cikin wannan sati wannan kamfanin ya zagayo ne da waɗannan mashahuran jarumai da wannan shirin nasa wanda aka yi lakabi da Auren Manga, shirin da ya samu kyakkyawan shiri da gwajin mashirin shirin fina-finan nan wato Yakubu Usman. Kwararren mai ba da umarni wato Falal Edori shine ya samu damar ba da umarnin shirin Auren Manga. Shirin Auren Manga shiri ne da yau da ce nasara ya zo mana a na ɗaya cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako.
Excuse me, Esther.
You're welcome.
Thank you very much.
DPO Baranda.
Thank you very much for your hospitality.
You're welcome. Ga wani hancinka sai wani kyalli daga nesa kamar biro.
Auren Manga.
Ya sunan ki?
Balaraba.
Kin taɓa aure?
Aure na uku. Amma ban haihu ba. Ina nan.
Auren Manga.
Dalla ku koma ciki.
Zawara ne ko duka 'yan mata?
Ina zawarawa, duk 'yan mata ne. Kawunka kwanakin baya ina wurin mai nama sai da ya zo ya saya min nama tsire ta 500.
Wace ni kawai nan son ki cike ne? Kin yi abinci ne?
Ban dafa komai ba. Ka haɗa ni da wannan ɗakin girki ka ce mini sai an jona menene, daga ƙarshe ma sai ka ce wai gobara za a yi. Sai na kira mai gadi muka zauna nan muka yi hirar mu.
Wani mai gadi?
Wannan jibgegen.
Ɗan yankan kai ne.
A'a ba.
Na rantse da Allah.
Da shirin Auren Manga muka kawo ƙarshen wannan shiri na mutu gumar kundin Kannywood. Dole in jinjina wanda ya tsaya ɗaukar mun wannan hoto da irin gudumawar da ya bani, wato Musbahu Sa'idu Musa, domin ya nuna ƙwarewarsa ka'in da na'in da kuma yanayi irin na bangajiya, dole in jinjina masa. Ni ma wanda nake gabatarwa ya kamata in koma gefe guda in ɗan jika makogwaro na domin in samu in mayar da ruwan jikina. Bari koma sada ku ga Aminu Sharif domin ya tattare mana tabarmin wannan naɗi ba tare da ɓata lokaci ba. 'Yan kallo, ina sane da ku da irin gudumawar da kuke bani na shawarwari, addu'o'i na samun nasara da ɗaukaka ga wannan gida namu ta Arewa 24. Har ila yau dai na sara muku, na jinjina muku kuma na gode muku. Sunana Abubakar Ibrahim nake cewa Aminu Sharif gare ka.
Duka duka a haka muka kawo ƙarshen wannan shirin. A madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shirya kawo ga akwatunan talabijin ɗinku, ni Aminu Sharif da na shirya na gabatar a wannan lokaci nake cewa mu haɗa shiri na gaba insha Allahu. Ma'assalam.